أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan saƙo ne wani sabo zuwa ga Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasiru Kabara, shugaban ɗariƙar Kadiriya ta Riyadul Janna da ke nan garin Kano. A cikin karatun da ya yi a cikin wannan wata da ya gabata na ƙoƙarin ya ci mutuncin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu arda, yake karanta wuridi da yake yi da shi da almajiransa, sai zo kan hadisin ko kuma addu'ar la ilaha illa anta. Yana kawo wannan hadisi sai ya ce to jama'a, na kawo wannan hadisi a cikin littafi na, kuma gaskiya dole ne a faɗe ta. Alhaƙu a haƙu an yuqal, gaskiya dole ne a faɗe ta. Yace lokacin da na rubuta wannan littafin nawa, na ce ƙala Anas radiyallahu anhu, yace kuntu fi wadi, ina cikin wani tafki a lokacin na yadda Anas mutumin kirki ne, amma yanzu ya dawo daga fahimtar cewa Anas ba mutumin kirki bane, yana kallon Anas ba mutumin kirki bane. To bari ku kalli abinda Abdul Jabbar zai faɗi akan wannan maganar, sai mu kuma mu zo mu kalli shin Abdul Jabbar menene wannan maganar da yake faɗi, sannan kuma mai tahlilin ta a cikin 'yan mintuna takaitattu domin 'yan uwa masu kallo su fahimci wane ne Abdul Jabbar a hakikanin zatinsa. Mu kalli Abdul Jabbar mu gani yanzu.
لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك عملت سوءا وظلمت نفسي فتب علي إنك أنت التواب الرحيم. يا جماعة، إن الحق أحق أن يقال. Duk sadda muka zo wannan gun da sabon nuska, nakan sanar lalle ya wajaba a gyara wannan ta'aqibin. Sadda na rubuta wannan littafi, kuntu fi wadin ghairi zizar. Wannan yasa na ciro daga littafan da na ciro wannan littafi har da faɗin su qala Anas radiyallahu ta'ala anhu hiya allati talaqaha Adamu min rabbihi fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Nabi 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 ko za a samu wata hanyar bayan tasa don mu bar kalmar gini kan waccan hanyar. A iya bin da ne ban samu wata hanya ba bayan wannan da suka ce Anas ya faɗa. Jama'a, annabi ba wasa ba ne. Duk wanda muka girmama, mun girmama shi ne saboda annabi, imaninsa da shi, ikhlasinsa a tare da shi, da ba ka masa akasin haka to ya rushe mutum kowaye. Kenan bayan abin da yanzu aka kai gare shi, ina zuwa wannan, ina tafi, ai za a cire duka jimlar ne, ina zuwa. Bayan abin da muka kai gare shi na yaƙini da babu shakku a kai, da farko sahabbantaka sama babu wani tabbaci kanta. To abin da aka ce shi ne babban aikin da aka shahara shi da shi a matsayinsa na sahabi, ta tabbata ƙage ne.
Tayyib, idan mai kallo zai kalli abin da Abdul Jabbar ya faɗa, yana kallo yana cewa ya duba iya dubawa iya dubawa bai ga ruwayar da ta zo ba in ba ta Anas ba. Abdul Jabbar, kana takamar ilimi, ka ce ka duba ka duba baka ga inda aka samu wata ruwaya da ta zo akan wannan addu'ar ta fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alai, na wannan addu'a da ka karanta kake cewa yanzu ka soke ta ka cire ta. Tayyib, mai sauraro zai yi tsammanin Abdul Jabbar kamar yayi wani ƙoƙari ne a wajen neman wannan hadisin bai gani ba, amma gaskiyar magana shine tamkar mutumin da yake Najeriya ne, ka ce mai ya duba a Najeriya akwai Kano, akwai Katsina, akwai Maiduguri, akwai Abuja, sai ce ma na duba na duba duk ban ga wannan a Najeriya ba.
Ko mutum ya ce ma dan Allah ka kalli daga goshina zuwa haɓata, sai ce na duba. Kai yanzu mai kallo na, in ce ma kalli fuskata daga nan zuwa nan wajen haɓata, ka ce ka duba daga farkon fuskata har zuwa nan, baka ga idanuna ba amma ka ga hancina, kuma ka wuce baka ga bakina ba amma ka ga gemuna. Ba mahaukacin da zai da wannan magana za ka gaya masa. Inda Abdul yake cewa ya duba, in maganar tafsiri ce, ina mamaki a ce Abdul yana takamar shine mai Bahar Atlas, katafariyar labirari da Abdul yake alfahari da ita, har yake zagin malamai idan an isa a zo akan magana ana zai bar labirarinsa. Ka riƙe labirarin ka, ba ita muke buƙata ba, amma bari mu gaya mutane menene matsayinka a cikin labirari. Tamkar jakin nan ne da kake kallo da ya ɗauko littafai yake tafiya kansa bai san menene a ciki ba. Tamkar wannan jakin ne kuma da ke zaune a kan littafai bai san menene a ciki ba. Abdul yana da mamaki a ce kana karanta littafin tafsiri. Zan iya kama tafsiri 37, amma yanzu baka tafsiran da ba su wuce kaɗan ba saboda mai kallo ya wadata da abin da aka faɗi. Ga littafin tafsiri na Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'sur na al-Imam Jalaluddin Suyuti, wanda ya rasu hijirar manzo Allah shekara 911. Ba yanda za a ce babu wani littafin a cikin labirarin Abdul Jabbar. Duk littafin da zan faɗa na san akwai shi a cikin labirarin Abdul Jabbar. Yan uwa, mu kalli abin da Suyuti ya kawo inda Abdul Jabbar yake cewa ya duba maganganu bai gani ba. To Suyuti da ya zo ƙarƙashin wannan aya ta 37 a cikin Suratul Baqara, sai kawo ruwayar da Abdul Jabbar yake ita ya gani ita kaɗai yanzu ga ta nan. Suyuti yake cewa wa akhraj al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman wa Ibn Asakir an Anas fi qawlihi ta'ala fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin, sai ce qala subhanaka Allahumma wa bihamdika amiltu su'an wa zalamtu nafsi faghfir li innaka anta khairul ghafirina la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika amiltu su'an wa zalamtu nafsi farhamni innaka anta arhamur rahimin la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika amiltu su'a wa zalamtu nafsi fatub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ita ce muka ji yanzu Abdul Jabbar ya karanta. To dan Allah mai kallo, kalli saman ruwayar da na karanta maka yanzu kaɗan ka gani wace ruwaya ce. Sai ga ya kawo maka ruwayar Zaid, Abdullahi bin Zaid, ta hanyar da ya ce wa akhraja Abd bin Humayd an Abdullahi bin Zaid fi qawlihi fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat qala la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika rabbi amiltu su'an wa zalamtu nafsi faghfir li innaka anta khairul ghafirin la ilaha illa anta wa bihamdika rabbi amiltu su'an wa zalamtu nafsi farhamni innaka anta arhamur rahimin la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika rabbi amiltu su'an wa zalamtu nafsi fatub alayya innaka anta tawwabur rahim. Kaga ashe kafin ka je kan ruwayar Anas, na tabbata da in kana da'awar ilimi ka gaya mana a ƙasar nan cewa babu ɗan bakar mace da ya kai ka karatu a ƙasar Najeriya, ba ɗan bakar mace da ya kai ka ilimi, ba wanda kaza ba kaza ba kaza ba kaza. To in ka yi karatu, mu ga mayan baƙaƙe ne yanzu gashi mun karanta mun ga ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, maƙaryaci kake. A nan wajen baka isa ka faɗa mana cewa baka ga ruwayar Abdullahi bin Zaid ba. Ka tsallake ka tafi ruwayar Anas saboda ka so ka ci mutuncin Anas. To idan ka gama da ruwayar Anas, koma ƙasa. Bayan ruwayar Anas ga kuma ruwayar Sa'id bin Jubair, yake cewa wa akhraja Hannad fi Zuhud an Sa'id bin Jubair qala lamma asaba Adamu al-khati'a faza ila kalimat al-ikhlas fa qala la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika rabbi amiltu su'an wa zalamtu nafsi fatub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ga ruwaya ta gaba, ruwayar Sa'id ibn Jubair. Duk a littafi ɗaya aka ruwaya uku a jere. Sannan Ibn Asakir ya ci gaba a gaba. Ta yaya za a yi ka ce ka duba ka duba ka duba, kana da'awar ilimi ba karanta Durrul Mansur ba? Ina ilimin naka yake? Ina ilimin ba karanta Durrul Mansur ba? Ɗaya kenan. Na biyu, bari mu je tafsiri na biyu. Yanda za ka gaya mana kai yanzu a matsayinka na mai karatun tafsiri za ka ce baka san littafin Ibn Jarir Tabari ba, tafsirin Ibn Jarir Tabari. Kana da ilimin tafsiri ba karanta littafin Ibn Jarir Tabari ba? Ina tafsirin, ina ilimin in dai ba karanta littafin nan ba? To gashi Ibn Jarir Tabari da ya zo a cikin ayar, shi ma ayar 37 din a cikin Suratul Baqara, yana zuwa sai ya kawo hadisi na ya ce haddathana bihi Ahmad bin Usman ibn Hakim al-Audi قال حدثنا عبد الله بن شريك قال حدثنا أبي قال حدثنا حسين بن عبد الله عن حميد بن نبهان عن عبد الرحمن بن يزيد بن معاوية أنه قال: قوله تعالى فتلقى آدم من ربه كلمات قال اللهم لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك فتب علي إنك أنت التواب الرحيم. Bayan ya gama ranin gaba sai ya sake kawo maka wata hanyar, hanyar Ibn Abin Najih, yake cewa an Mujahid, daga Mujahid yake cewa kamar yadda Allah ta'ala faɗa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, sai yake cewa Allahumma la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika rabbi inni zalamtu nafsi fatub alayya innaka anta tawwabur rahim. Duk da cewa hanyoyin ma da'ifai ne, zaka ce baka taba karanta littafin nan ba kuma kake da ilimi, ba karanta wannan littafin ba kake da ka iya tafsiri, har kake ƙoƙarin gyara mutane tafsiri, ina ka je wani littafi ka duba Abdul Jabbar? Balle ka ce ka duba ka duba ka duba ba ga ruwaya ta saba ba ruwayar Anas ba, ruwayar Anas ce kadai. To mu je na gaba. Ba zai yi ba ka ce mana baka san tafsirin Jami'u Ahkamul Qur'an na Imam Qurtubi ba a Najeriya. Duk duniya wanda ce yana da ilimin tafsiri, ka zauna cikin katuwar library kamar jaki yana aiki a cikinta, baka karanta wannan tafsirin ba. Shi ma kana ce mara baka san wannan tafsirin ba. Shekarar da aka rubuta tafsirin tun saboda shekarar 800 baya aka rubuta tafsirin Qurtubi. Shi da ya zo hanyar da ya kawo maka sai ya kawo kan ayar fatalaqa adam min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. A ƙarƙashin ayar sai yake cewa wa an Ibn Abbas wa Wahab ibn Munabbih anna al kalimat subhanaka allahumma wa bihamdika subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta amiltu su'an wa zalamtu nafsi faghfir li innaka khairul ghafirin. Subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta amiltu su'an wa zalamtu nafsi fatub alayya innaka anta tawwabur rahim. Wa qala Muhammad bin Ka'ab hiya qawluhu la ilaha illa anta wa bihamdika amiltu su'an wa zalamtu nafsi fatub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ga ruwayoyi Abdul Jabbar birjik da suka zo akan wannan hadisin. Zaka zo kawai ka makale ka ce hadisin Anas ne kadai ya zo dan kana so ka ci mutuncin Anas. To mai sauraro, sake kallon Abdul Jabbar kaga yanzu yana gaya maka duk gaskiyar ta zo idan Anas ne ya tafarrudi a cikinta ba a samu kowa ba a soke ta duk kyawunta.
Bai halatta ba Anas ya fi kaɓaita da magana ai aiki da ita, bai halatta ba, komai kyanta, komai kyanta, in dai ya kaɗaita da ita ba wata hanya da aka ruwaito, to haramun ai aiki da wannan magana.
To yanzu ƴan uwa, wannan shine ilimi. Kawai dan ka ƙi mutum sai ka ce duk abin da ya zo da shi ya keɓanta da shi a watsa da shi. To yanzu nasiha ta zuwa ga mabiya Abdul Jabbar. Mu alhamdulillah Allah ya kare mu. Ku da kuke bin Abdul Jabbar yanzu kun gane makarici ne, ba karatu yake ba ya gaya muku ya duba me ka duba. Ga tafsiran nan ba yau aka yi su ba, sun fi shekara 1000 a bayan ƙasa wasu daga cikinsu, wasu kuma su kai shekara 1000 ba. Yau ka ce iya duba ka duba, kamar wanda wani daɗe yana wani aiki, haka ke cewa aikin da kake yi wuni kake yi kana yin sa dan ka rubuta abin da zaka zo gaya masa awa ɗaya. Ya zaka ce ka duba ka duba, me ka duba? To ku mabiyan Abdul Jabbar ku fahimci wani abu. Haka yake zuwa ya shaci ƙarya ya zo gaya mutane ce na duba na duba, kuma ba abin da ya duba. Mu nan ɗaliban ilimi mun san ƙarya ne, ba abin da ya duba. To in kuna son gaskiya ku tsaya ku kare gaskiya. Ya za saboda kana ƙin Anas? To yanzu ka ce ka cire, yanzu gashi nan mun nuna maka inda ta zo da ruwayar da ba ta Anas ba, ga ta Abdullahi bin Zaid, ga kuma ta Sa'id bin Jubair, ga ta Abdullahi bin Abbas. Sai ka koma ka gaya mutane idan Allah kake nufi, koma ka gaya musu yanzu ka da ruwayar, dawo da cikin littafin ka. Wannan shi zai nuna mutane da gaske ke yi, Allah ka nufa, ba wai kawai kiyayyar Anas ibn Malik bace a cikin ranka ba. Wannan almajira Abdul Jabbar nasiha ce zuwa gare ku. In kun gane falila alhamdu, haka muke fata Allah ta'ala sa mu gudu tare mu tsira tare da ku. Amma idan ku ci gaba da jin Abdul Jabbar, haka zai yi kifar da ku, yana gaya muku ya duba ku kuma ta ihu kuna kowaye ko wannan ihun ba na masu ilimi ba ne, ba na masu tarbiyya ba ne. Ku ce ku yi karatu, ku daina biye ma wannan hayaniyar ta Abdul Jabbar, ba za ku taɓa gane gaskiya haka ba. Ina roƙon da ni da kai Abdul Jabbar da almajiranka da sauran al'umma musulmai, Allah ci gaba da nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. In dai gaskiya kake so, ga tana nuna maka. Sai in kuma wani abu ne a cikin zuciyarka kiyayya ce akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka ɗauko kwangilar ta yanzu a Iraki ka zo kake nuna mana, saboda ga ka yanzu da kai da wa'annan masu rawani innan rawun ga sunan sun ɗauko ka sun mutunta ka suna nuna maka Kai ne kowa yanzu ka zo Najeriya ka yaƙi Ahlus Sunna, ka yaƙi Salafawa. Ba rigimar Salafa ba ce, rigimar Allah da Annabi ce. Ba kuma kare martaba Annabi da zaka idan ka zo kana zagin almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kwangila da ka ɗauko, Abdul Jabbar, mun ganta kuma mun san me kake yi a kanta. Kan tsoron Allah ka dawo ka bi gaskiya. Allah ta'ala shirya da mu da kai baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.